Saboda haka Ubangiji ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi ma ba zaune yake ba, aiki ki dai. To Allah na aiki, kai kuma kace ba ka da lokaci kaza ya hana ka. To in dai ana son shiga aljanna, Ubangiji ya rubuta dokokin da za a bi a shiga aljanna. Idan kuma mutum ya ce a'a shi ba zai bi ba, to Allah fa baya tsoron kowa. To.
ومن تنوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ba ma tarawa khairan, wanda ya taɗawa ina alkhairi, abin da ba farilla ba, ko da azumin ne ko sadaka ko kyauta, wanda Allah bai ce wajibi ba ne, idan kai to abin Allah ya ce zan saka maka ya zama alheri gare ka a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya. Amma matafiya, in ji Allah, Allah ya ce ku huta da azumi, in ya wuce za ku sake yi. Marasa lafiya, Allah ya ce ku huta da azumin Ramadan, in kun warke ku biya daidai. Da masu ciki da masu goyo, su masu ciki da masu goyo su kan ba sa cikin wannan, domin su ba haƙƙin su ba ne, haƙƙin ɗan adam ne. Amma matafiya da waɗanda suke wani al'amari ya sha gaban su kamar rashin lafiya, in an samu sauƙi tafiyar kuma in za a iya, Allah ya ce yin azumin a yi azumin wata Ramadan din ya fi a sha in ya wuce a biya din inda halin ne. Khairul lakum shine mafifici gare ku in kuntum ta'lamuna, ina ma kun kasance kun san alherin da ba ku bari ya wuce ku ba. Wani azumi za a azumta a wani wata ne? To me kace?
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Da a lokacin ayyamin maduda da ka faɗa na farko ɗin nan, ranaku ne ababen kirgawa waɗanda Allah ya ce kutiba alaikum siyam, an wajabta muku ya ku jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yin azumin nan. To wani azumi za a azumta wanda ka wajabta mana? Yace shahru Ramadan, watan azumin Ramadan shine idan ya zo za ku azumce bakin kwanakinsa. Daga ran da kuka ga Ramadan ya kama sai ku ta azumi, sai kun ga kuma Shawwal ya kama. To Allah subhanahu wataala shine mai girgije, shine mai wata. Wata yakan sako girgijensa, ya za mu yi? Mun ɗauki azumi, an ce ana yin 29 wata ya kama, ana yin 30 wata ya kama. Sai muka kama muna yin azumin nan, kafin azumin ya zo Sha'aban ya kama, muna cewa ɗaya, biyu, sai nan Sha'aban sai ya kai 29. Shikenan sai muka duba yamma ba mu ga wata ba. Shikenan sai mai kintace ko sai mai kintace mu ɗauka. Maza Allah ya ce a'a, fa in gumma alaikum to fa akmilu sha'abana salatina. Idan an rufe muku ganin yamma ba ku ga gudan wata ba, to ku cika wa Sha'aban kwana 30. Shari'a ce ta yi da za a ce yau Ramadan ake, amma ba ga watan Ramadan a yamma ba, Sha'aban kuma kwanansa 29. Ashe Sha'aban din ya kama ranar kwana 29, shi ya ƙare, Ramadan ya kama gobe. Amma jama'a musulmi sun iya ƙoƙarin su ga wata a yamma ba su gani ba, sai suka wuni suna cin abinci. Ashe abincin nan da suke ci cikin wata Ramadan ne, amma su ba su gan shi ba. Ya za su yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ci gaba sai sun cika wa Sha'aban kwana 30. Idan sun cika ma kwana 30, to watan Allah guda 12 ba mai tsallake kwana 30, sai su tashi da azumi ko da ba su ga wata a yamma ba kuma. Jama'a shi kaga sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi saboda ganin watan Ramadan, ku ajiye azumi saboda ganin watan Shawwal. Dan uwana musulmi, kana da mai gidanka, shugabanka, wanda kake samun abinci a hannunsa. Shikenan sai yana da ra'ayin shi ba ruwansa da wata. Ka san akwai waɗanda suke cewa su ba bautar wata suke ba. Ko? Eh, na ruwansu da wata, su ba bautar, ai ba bauta bace. Mazala ne faɗa. Idan tsoron Allah kake ji baka kai shi ba. In sanin wani ma'anin Qur'ani ne ko ma'anin ibadati ba kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya wa mata kuma rasulu fakhudhu. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza to ku yi kawai, ba ruwanku da cewa za ku yi wani binciken da za ku wuce shi, babu shi. In ya ce ku yi ko da kun kuskure, Allah ya yafe muku. A ce garin bin Allah ko garin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ya kuskure yadda aka ce, wallahi Ubangiji zai yafe masa. Shi ya aiko shi kuma shi ya ce gaskatacce ne, wanda ya bi shi ya tsira. Saboda haka in an rasa ganin wata a yamma ranar kwana 29 na Sha'aban, gobe ma a tashi a saurara tukuna, sai tukuna an ga watan ko kuma Sha'aban ya cika 30. Ba lallai ne sai kowa ya ga watan ba, amma an san watan baya tsallake 30. To saboda haka jama'a, kana tsaya kai mai gidanka ko shugabanka yana da ra'ayin ko da wata ko ba wata shi zai azumin Ce sallar azhar sai rana ta goce a tsakiya, sai koma da sallar sau 11 na rana kenan, tunda ba ruwansa da wakati. Ko kamar haka ne, ko kuma a watan Shawwal ko kuma a watan Sha'ban ya tafi aikin haji, kar ya bari sai Zulhajji din. Kowace ibada ta Allah sai da Allah ya ajiye mata wakatinta, da sallah da azumi da zakka. Kaga zakka, duk abin da ka mallaka Allah ya ce nisabi, sai ka samu nisabi. Da za ka samu ₦100,000 yau ɗin nan ka same ta, kafin watan Shaban ya dawo sai ka sai gidaje ko ka sai motoci ko ka sai wani abu, baka samu kai zakka, ga kana da 100,000, zakka ta kama ka. To amma sai kai saye saye da wannan abin, Allah baya bin ka bashin zakka ko baka yi wa Allah laifi ba. Domin ya riga ya ce ita zakkar tana da sharadi sai an sami mulkan kamilan, nisaban kamilan, sanatan kamilan. Sharadi uku waɗannan sai sun tabbata zakka ta kama bawan Allah. In bai ba, Allah zai kama shi mar azaba. Ya zama abin da ka mallaka ba na kowa a cikinsa, naka ne kai kadai. Sannan abin nan ya cika nisabin da ya sa ya zakka kuma. Sannan kuma in mai buƙatar shekara ne, kamar misalin su kuɗi, to wannan kuma sai ya cika wata 12. To sai dai in ka sai motar, abin da ta nemo shekara da ta zo sai gashi kana da nisabi abin da kake samu, to sai ka zakkaci bakin wannan kuɗin, ba za ka yi wa motar kima ba kuma, amma sauƙi. Haka gidan kuma da ka saya, in shekara ta ba za ka ce kaza na saya bari lissafa in zakka ba, amma ɗan abin da kake da shi, ko haya kake karɓa ko kuma kana da wata hanya da kake samu, in ya kai lissafi sai ka zakkata, amma ba za ka lissafo da kuɗin gidan ba kuma. Ku ji rahama irin ta addinin Islama. To Allah ya shirya da mu. Saboda haka jama'a mu kiyaye da ibadodinmu, kowace Allah ya mata iyaka. Sallar azhar sai rana ta goce daga tsakiya, sallar la'asar sai lokacin da aka ce rana ta kai misalin ƙarfe 3, da yake ita azhar da la'asar an kada su ana ce musu zuhuraini, kamar magariba da isha da suke kusa ake ce musu isha aini. Sannan haji ba a yin sa sai a watan Zulhajji ko. Sannan zakka sai lissafi ya samu da cikakken mulki kuma. To haka azumi, duk wanda yake ba da hakika ba, wallahi kar ya lissafa ya cikin masu azumi. Idan kana tsoron shugabanka ko mai gidanka, shi na da ra'ayin ba ruwansa da abin da annabi ya ce a yi, shi dai kawai abin da ya ga dama shi zai yi, ƙyale shi yadda Allah ya ce. Idan ya ce ba ruwana da kai tunda baka ra'ayina, rabu da shi, Allah zai haɗa ka da wani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. In dai ka tsaya ga Allah, Ubangiji zai taimake ka. Wanda bai ce ba zan maka ba, Allah zai kawo wanda ya fi shi maka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, domin tare muke da Allah, za mu koma ga Allah kuma. Duk ko da iyayenka ne suka ce su ra'ayinsu na ba ruwansu da ganin wata a ɗauka, ba ruwansu a wajen ajewa, ka ƙyale su, kai ka bi maganar Allah, ka ƙyale su. Ka gani? Saboda haka jama'a, duk wanda ka ji ya ce maka shi ba ruwansa da ganin wata a azumi, ba bautar wata yake ba, sai ka ce sallah azhar ɗinka ka riƙa yi 11, kuma asuba ɗinka ka tashi misalin ƙarfe 3 ka yi sallah ka ta asuba. Duk dai tun da ba ruwansa da wakati shi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma fa kamilu sha'bana 30, ko fa atimu sha'bana 30. Wannan hadisin kowane mutum wanda yake nazari ko mai yawan jin wa'azi ya ji an karanta, kuma amfanin karatu ba aiki. Mal ilmu illa bil amal bihi. Me amfanin ilimi in ba za a aiki da shi ba? Me amfanin wahalar neman sa? Me amfanin kuma riƙe shi? Amfanin ilimi a aiki da shi, kowane iri ne kuma. Idan ku an yi shi ba aiki da shi, ba da wani amfani. Allah shi da mu. To jama'a, kun ji bayanin azumi, mun ji bayanin waɗanda suke aikata alheri ko da kankane ne, Allah ce zai musu kyakkyawan sakamako, ya nuna annabin su danye munna. Mun ji kuma maganar Alkur'ani, wanda ya san ya taɓa haddace wani guri, maza ya nemi allo ya wanke kama karatu, kar ya dubi girmansa, bai kai girman Allah ba. Allah na da allo wanda yake da rubutu mai yawan daga masharika, daga farkon duniya har zuwa ƙarshen tafiya shekara 1000 ne. Amma Allahn Allah girmansa kenan, kullum sai ya karanta sau 160 ya maimaita shi. Dan uwana, wata nima ka samu kake ganin ka wuce ka yi karatun Alkur'ani? Allah na san yana ta yi. To Allah ya shirya da mu. To mun kai wancan ko? To shikenan, sai mu koma wai laka ko laka da wuhumu. Yawa sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, ma'azumci watan nan wato wanda ake ce masa sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. A cikin wannan watan ne Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Jibrilu alqur'ani daga can al'arshinsa, ya ɗauko shi ya kawo sama ta ɗaya ta duniyar nan, saman duniya wannan, a cikin watan waɗanda ana haka.
Izu 60 daga jikin Lauhul Mahfuz Allah Allah. Aka ba Jibril ya ɗauko shi gaba ɗaya ajiye shi a sama ta ɗaya. Ana ɗaukowa da aya ɗaya da aya biyu da aya 10 da sura ɗaya, haka sai da aka shekara 23 ana ɗauko daga sama ta ɗaya kamun a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama izu 60 duniya. Ka ji wannan irin dadewa. To yanzu dan uwana, yan tilawar da kai izu 20 ko izu 10 ko izu 5, zaka shekara 10 baka tsara gyara ta ba ne. In dai ka mai da hankali ko dai nawa ce, kai shekara 10 in Allah so ka gyara a barka. Sannan wata ƙarin falala, idan yanzu haka kana da izu 5 ko izu 10 ko izu 20 na tilawa, ko da izu 1 ne ka haddace, amma kana ta yin sa, kana ta yin sa, burin kai na ma ka haddace Alqur'ani. To dan wanda ka iya din baka bari ba, kullun yi kake, ran tashin alkiyama Allah ya ce zai maka baiwa kyauta, ya ce wani ɗin nan ya karanta Alqur'ani, ya haddace izu 1 ko izu 2 ko izu 10 ko 20, amma ban nufe shi da ya ci gaba ya ƙara yawan wannan hadda ta ba, amma wacce na bashin nan bai wasa da ita ta lalace ba. Ita ina wajen zumratul qurra, ina wajen jama'ar mahaddata alqur'ani? Mala'ika ya ce ga su can, sai ce to ka kai wane ka sa shi a cikin sima ma da alqur'ani. Ya yi haddace alqur'ani, ashe ka ji tun da kai mutum kabari, tun da kai mutum kabari wanda yake da tilawa izu 1 ko izu 2 ko izu 10 ko 20, amma bai bata ta lalace ba, yana ta yin abarsa kullum, bai damu da cewa yar kaɗan bace, kullum yana yi, bata zube ba har ya mutu da abarsa. Da ya je kabari sai Allah ya aiko mala'iku ya ce ku dinga karanta masa alqur'ani. Suna karanta masa da aya daidai, yana rikewa da aya daidai, sai ya haddace shi sab a kabarinsa. Saboda haka ran tashi alkiyama Allah sai ya ce a kai shi cikin mahaddata alqur'ani, shi ma mahaddacin alqur'ani ne. Wanda ko yake gyarawa ya mutu bai gyara ba, shi kam a cikin dukkan musulmi maza Allah ce ba wanda Allah zai wa azaba kamar sa. Ga alqur'ani ya faɗa, hadisi kuma ya faɗa. Saboda haka jama'a, ga Ramadan yana zuwa, babu ibada da mutum zai a Ramadan Allah ya bashi lada kamar karatun alqur'ani. Idan mutum na da iko, in ba shi da iko to kowace ibada yayi kuma Allah zai biya shi biya mai kauri kuwa. Salloli ne, salatin annabi ne, tasbihi ne, duk abin da zaka iya, karatun da la'il ne, inda ibada ne yake watan nan gashi nan wanda zaka yi ɗaya baka 1000, a maimakon a wani wata an kai ɗaya 10 za a baka. Allah ya ba mu albarkar wannan watan.
أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shi alqur'anin nan da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa fi hudan linnasi, akwai shiriya ga mutane. Duk wanda bai shiri da shiriya alqur'ani ba, ba a taɓa kiransa shiryayyen mutum ba. Duk wanda yake shiryayye a ganinsa amma ba da shiriya alqur'ani ya shiri ba, to ba shiryayye ba ne. Hudan linnasi, alqur'ani shine shiriya ga mutane, ka gani yadda aljanu ma. Wa bayyinati min al-huda, da bayanin shiriya kuma yadda za a yi a yi ta a ce wani shiryayye ne, shi ma ya san shiryayye ne na alqur'ani. Idan ba alqur'anin ya bi ba, to ba shiryayye ba ne. Wal furqan, sannan a cikin alqur'ani akwai rabe hukunci, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, in mutum ya yi kaza ga hukuncin da za a yi mar, wanda ya zina musulmi ne, sannan an samu shaidu sun shaida guda huɗu gaba ɗaya sun gani, to za a yi, in musulmi ne to za a jefe shi ya mutu. Idan musala ce za a jefe ta ta mutu. Idan ba haka ba za a yi musu bulala 100 100. Wanda ya wani kaza za a yi masa bulala 80. Duk da gashi ne wanda ya kashe wani sannan kuma da gangan ya kashe shi, shi ma za a kashe shi. Idan ku da kuskure ne zai tuba ga Allah, sannan ya nemi yafewar waɗanda ya kashe musu wannan mutum, sannan kuma ya biya su diya ran wannan mutum. Gashi nan dai hukunci duka yana alqur'ani. Hukuncin da ba yi da alqur'ani ba dukkan saurarare ne, in ji Allah.
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
To kun ji jama'a, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. To wannan hadisin shi ne ya fassara wannan faman shaida min kuma shahara. A cikin ku duk wanda ya ga watan Ramadan, duk wanda ya ga watan Ramadan fal ya ya azumce shi. Idan baka samu ka gani ba, amma sha'aban ya cika kwana 30, sai aka ce ga adalai waɗanda in sun faɗi magana aka zare takobi aka ce za a kashe su in sun karya za su faɗi gaskiya ko da za a sare su. Sai aka samu mutum biyu suka ce hakika sun ga wannan wata. To sai a yadda, jama'a musulmi sai su yadda, domin watan sha'aban yana da kwana 29, a nan ne ake wannan. Amma idan ya cika 30 shi kenan babu wani neman adalai, an san wata ya ƙare. Amma in 29 ne sha'aban yake da shi, to sai an samu adalai waɗanda a bakinsu ba taɓa jin ƙarya ba. Sannan duk abin da ba na Allah ba ne, ba yadda za ka yi ka sa a cikinsa.
Idan kuma sun doshi aikin Allah ba mahalukin da zai dawo da su baya. A samu waɗannan guda biyu su ce sun ga wata Ramadan, to jama'a musulmi sai su yi azumi. Amma ko da a ce mutane sun wuce mutum biyu amma fasikai ne, amma wata bai cika wato ba za a yi da zancen su ba. Su 100 ne suka ga wata amma fasikai ne, sannan kuma watan Sha'aban bai cika ba, to ko sun ce sun gani sai a ce ai kuma ta masu zancen banza, kuma a iya ba ku kuɗi ku faɗa, a iya muku alƙawarin ƙarya ku faɗa, ko a iya yin ruɗin shaiɗan ya ruɗe ku ma ku faɗa. Saboda haka ba a yarda da shi da su ba. To idan mutum ya gani kuma wannan shine mafi tabbata ma cewa fa man shaidu kuma shara fale su. To sai mu koma kan tafsir wancan na inda muka kwana.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Ya Muhammad, me kai ka yi wa musulmi bayanai na shari'a da bayanai na addini, har kana tafiya yaƙi, har kana yin yaƙi da kanka ya Muhammad, me kake nema ne? Har su kuma suna ganin laifinka, suna cewa tsafi kake, hauka kake, bokanci kake, waƙa kake. Ba abin da ya jawo suke maka haka ya Muhammad sai rashin fahimtar ka, ba su fahimce ka ba. Domin kai manufarka wa innaka, domin kai ya Muhammad laka da uhumu, wallahi kana kiran al'umma ne ila siratin mustaqim, su zo mi karkiya hanya su istiqama. Bukatar ka ya Muhammad, ni na sani inji Allah, ni na san sirrin zuciyarka, kana kiran bayina ne a istiqama, ai komai yadda Allah ya ce ai shi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Da tad'uhum wallahi inji Allah ya ce ya rantsi da zatinsa, annabi Muhammad yana kiran bayin Allah ne ba nufinsa shugabanci ba, ba nufinsa wulakanci ba. Duk abin da yake wa Qurayshawa a zamaninsa da kuma masu gaskiya masu son gaskiya na yanzu waɗanda suke kiran bayin Allah, to su ma nufin su ne su ga mutane sun shiryu. Shiryan nan kuwa siratun mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya ba kwane-kwane, yadda Allah ya ce ayi, yadda manzo Allah ya ce ayi, yadda Allah ya ce a bari a bari, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hana. Shikenan, siratun mustaqim kenan. To me kace?
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya rantse da zatinsa ya ce yana kiran mutane ne ila siratin mustaqim, zuwa tafarkin istiqama, miƙaƙƙen tafarki, ayi abu yadda Allah ya ce ayi shi, a bar abin da Allah ya ce a bari. Manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yayi ayi, abin da ya ce a bari kuma a bari. Wata hanya ce take da wannan dinin qa'im, miƙaƙƙen addini kenan. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama wani tunani ne yayi ya tashi yake kiran mutane, ko wani abu ne yake nema yake kiran mutanen nan, ko wani abu ne ya gani yake sa zuciya ko yake tsoronsa yake kiran mutane su bar aikin sako? Allah ya ce a'a, biri zahu, da yadda Allah yake yin kira. Allah ne ya ce wannan kiran domin akwai mutane da yawa waɗanda suna da damar kiran, amma Allah bai ce ba za su iya ba. Haka ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka a yanzu ma sai ga mutum ya je gun malami ya yi karatu, malamin ba zai iya tashi ya wa'azi ba, amma sai ka ji almajirin ya zagaye duk duniya yana wa'azi. Allah ne ya yarda da iya yi, har kuma Allah ya so da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane ga Allah ne bi lahu, da yardar Allah dai. Wanne ne Siratul Mustaqim? Huwa islam, shine mika kai ga Allah gaba ɗaya. Amma duk da haka wa inna ladina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda Allah bai nufa su imani da ranar ƙarshe ba, bil ba su da tayar kiyama ba da mutu bayan an mutu ba, lana kibuna, suna masu karkacewa an dinin Allah, suna barin addinin Allah. Addinin Allah shine asira, tafarki. To su kuwa suna neman wa kansu tafarki da kansu, ba sa bin na Allah din. Waɗannan su ake ce marasa imani, suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma yadda Allah ya ce ayi ba haka suke ba. Waɗannan ba a ƙirga su a cikin masu imani. Allah ce ba su da imani, la yu'minuna bil akhirati, ba su da imanin Allah zai sakamako. Saboda a kowane abu ba ruwan da yadda Allah ya ce da manzo ya ce, sai su shirya wa kansu yadda suke so kawai. Allah ce waɗannan ba su da imani. To me kace?
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Mutanen Makka ana ta kiransu ga Allah da addinin Allah yadda Allah ya ce a yi shi, amma suna karkace masa. Allah ya ce yanzu na saukar da azaba gare su saboda wannan aiki da suke ba yadda nake ba su yi, sannan sun ki karɓar manzanci daga wajen manzo da shari'a. Da zan saukar musu da azaba kuma daga bayan yaye musu in ji kansu, wa kashamna, in ɗauke ma bihim abin da ya same su midurri, wato min ju'in yunwa nan da aka yi musu ta shekara 7, saboda su karɓa addinin Allah. Ka san Allah haka yake, idan yana so da Sa ta kowace hanya yana iya bi musu domin su shirya. Idan kuma ba su shirye ba, Allah subhanahu wata'ala sai ya kalaka da su gaba ɗaya. Ka san su mutanen Makka da aka saukar musu manzancin suka ki, sannan suka riƙa cutar manzan. Ubangiji sai ya saukar musu da yunwa, sai da aka shekara 7 ba su samu abinci ba. Har sai da suka yi suna zuwa jeji su tsinto kashin mushe a nika a dama sha. Allah ya kama su da wannan domin su yarda da Alƙur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallama, su tsira da azabar duniya da ta lahira. Allah ce duk da wannan azaba da suka shiga, wato da zan yaye musu, wallahi lalaju da tamadau, da sai su kuma zarcewa fi tughyanihim cikin kafircin su da aikin su na bace bace. Ya mahuna, domin mutane ne su wato sun zama yamduna amhatan, su wuce suna masu dimuwa, su ce wannan shine addini, wannan shine addini, wannan shine gaskiya, wannan, amma fa la yusiruna al-haqqa wal huda, ba za su iya gane menene gaskiya ta hakika ba, wal huda, ba za su gane shirya da Allah shirya da ita ga bayinsa ba. Allahu akbar. To me kace?
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Wala kada hakika Ubangiji ya ce aka bala na kama su bil azabi, da azabar yunwa, wal qahd, da kuma fari a Maka, fa masakanu. Amma da yake Allah ya nufa daga cikin su akwai da yawa waɗanda Allah ya nufa ƴan wuta ne, ba za su tuba ba, ba su koma suka yi tawali'u, suka yi kankan da kansu, suka tuba, suka nemi gafara lirabin ga ubangijinsu ba. Fama khada'u, saboda haka ba su tawali'u ba lirabin ga Ubangiji, su ce Allah ɗaya ne, Allah mun yarda da manzancin Manzo Muhammad, mun yarda da littafin ka Alqur'ani, ba su haka ba, domin Allah bai ba su rabo duniya da lahira mai amfani ba. Wa ma yatadarrun, sannan kuma su koma la yu'minuna, ba suna yin imani da Alqur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, hatta
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Suka zarce a cikin aikinsu na saban Allah hatta har yayin da ajaluhum, wato kwanakinsu na duniya suka tsare. Ya Muhammad, Allah yana ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labarin al'amuransu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna fatana alaihim baban za azabin shadidin, wato muka buɗe musu ƙofofi na duniya, daga nan duniya za a azabin mabuciyan azaba shadidin mai wahalarwa, matsananciya, ita ce yunwa. Allah ya saukar musu babu ruwa, sannan kuma babu abinci, dabbobi kuma rashin ruwa da abinci suka ƙare, itatuwa ba sa haihuwa saboda rashin ruwa, balle a ci ƴaƴansu, suka bushe su ma kuma yunwa ta ishe su. Allah ya musu har domin su yi tawali'u ga Allah, su roki Allah ya yi musu wannan abin, amma ba su ba da gaskiya ba. Domin amma ba zamanin da abin ya kai sai suka ce yanzu ina mafita, dabbobi sun halaka, itatuwa sun halaka, sun bushe, babu amfanin gona, to ina za a yi? Gashi ana an soma mace mace, ana yunwa tana kashe mutane, ya zami? Aka ce ba wata mafita sai a koma wajen Muhammad. A je wajen Muhammad a gaya masa ya roƙi ubangijin nan nasa ya yi mana wannan musiba, aiken da aka yi masa za mu karɓa. Shi ɗin nan za mu ba da gaskiya, kuma Allah ne ya aiko da shi, za mu karɓa alƙur'aninsa, kuma shine littafin shari'a. Aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka bai sa kake damun sa ba. Sai sun da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana murmushi. To zamanin nan sai na Abubakar Siddiq da abin ya dame shi, sai shi ma yana rama zagin. Da dai rama zagin sau ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi daga gurin, sai ya shiga gida. Sai da wannan mutum ya tafi tukuna, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fito, sai ya zauna, ya ce ya Rasulullahi, ya ce na'am, labbaika ya Abubakar Siddiq. Ya ce masa me isa mutumin nan yana zagi na, na ga kana murmushi kana zaune, da na so ramawa sai ka tashi ka shiga gida. Yace masa a'a, dalilin da yasa haka, wato lokacin da yake zagin ka baka magana, ina jin Allah ya kuma mala'ika yana rama maka zagin, amma da ka rama sau ɗaya sai mala'ika ya tafi, sai ya kuma ya sauka, ni ko ba zan zauna tare da Iblis ba. To jama'a, kun ji halin sabon annabi, kun ji halin annabi. In mutum yana zagin kai shiru, to mala'ika yana rama maka zagi. Da ka rama kuma mala'ika sai ya tafi, shedan sai ya zo ce ku buga. Allahu akbar. Allah shirye mu, Allah ya ba mu ikon lura da aikin shugabanni, Allah ya sa mu iya koyi da su. Allahu akbar. To afalam yadabbaru qawla, afalam yadabbaru qawla, yanzu su masu irin wannan miyagun halaye ba za su yi tunanin maganar nan ta Alqur'ani ba. Afalam yatafakkaru, ba za su yi zurfin Tunani ba fil Qur'ani, cikin maganganun Alqur'ani nufin alheri yake da su. Wa ma fihi, su ji tsoro min alwa'idi, irin narkon da Allah yake cewa zai wa wanda bai tuba daga sako ya koma biyayya ba. Am ja'ahum ma lam yati abahum alawwalin, ko kuwa ma lam yati abahum alawwalina, abin da bai zo wa iyayensu na farko ba, ja'ahum shine zo musu ne min al'amni, cewa su amincewar bara'ati da kuma cewa ba za a yi musu azaba ba, sannan kuma ba za su mutu ba. Iyayensu an musu azaba sannan kuma sun mutu, sun samu amincewar su ba za su mutu ba ne, ko kuma za a yi musu azaba ba, suke saba wa Allah bayan ga mai tsamo su an aiko shi. Am lam ya'rifu rasulahu.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko ko wannan manzon ba mutum ba ne ne, ko ko ba su san shi ba ne? Fahum lahu munkiruna, har suke jayayya da abin da ya zo da shi, mutum ne dan uwansu, magana da yake kuma suna ji, me ka jayayya? Sannan am yaquluna
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
A'a, ba su samu amincewa daga wajen Allah cewa ba za su mutu ba, sannan ba su samu amincewa da cewa saban da suke Allah ba zai musu azaba ba, sannan kuma wato sannan Allah ya rubu rasulan ko, sannan kuma sun san wannan manzon mutum ne mai hali irin na mutane, sun san kuma irin su tare suka tashi da shi, me ya ja musu? A'a, bari dai ya kulu na su dai suna faɗa ne, suna cewa bihi jinnatun, shi Muhammad ya hauka ne ya same shi, ya ki cikin mutane kwana maganganu wuni maganganu yana cewa Allah ne ya aiko ya cewa su amincewar bara'ati da kuma cewa ba za a yi musu azaba ba, sannan kuma ba za su mutu ba. Iyayensu an musu azaba sannan kuma sun mutu, sun samu amincewar su ba za su mutu ba ne, ko kuma za a yi musu azaba ba, suke saba wa Allah bayan ga mai tsamo su an aiko shi. Am lam ya'rifu rasulahu.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko ko wannan manzon ba ko ko ba su shi ba ne? Fahim lahu munkiruna, har suke jayayya da abin da ya zo da shi, mutum ne dan uwansu, magana da yake kuma suna ji, me ka jayayya? Sannan am yaqulu nafsa.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
A'a, ba su samu amincewa daga wajen Allah cewa ba za su mutu ba, sannan ba su samu amincewa da cewa saban da suke Allah ba zai musu azaba ba, sannan kuma wato sannan Allah ya rubu rasulan ko
Mai alfarman nan shine watan Ramadan. Za mu san ɗan abin da muka ce daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wata ɗin, ko da yake ba za mu iya dai faɗar duka al'amuran ba domin suna da yawa. Allah shi ne mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Siyam. Wato a cikin wannan fasali da za mu karanta za mu ji bayanan azumi. Allahu Akbar. Wato kana Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu yaqul. Ka gani. To ashe ba. To. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza da kana Ramadan, idan wata Ramadan wato ya kama. Allahu Akbar. Akalaka kullu asirin wa ba kullu sa'ilin. Kun ji abin da wata Ramadan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi. Mu ɗauke shi haka mu ma mu girmama shi. Wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan akwai bayi waɗanda.